Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine ajinmu na farko dangane da abin da ya shafi kwamfuta. Kamar yadda muka yi muku alkawari, insha Allahu za mu dinga kawo abubuwan da ya shafi ilimi dangane da kwamfuta, kuma kyauta ne a cikin wannan channel ɗinmu. Kai dai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun darasi na gaba. Mai gabatarwa sunana Ismail Hussein Alfoltawi, wanda za ku dinga samun wannan ilimi ne kawai a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Ya Kamata TV. Takaitaccen bayani dangane da kwamfuta. Duniyar yau cike take da bayanai, saboda haka ya zama dole ga kowa ya zamo yana da ilimi game da kwamfuta. Kwamfuta wata na'ura ce ta lantarki da ke sarrafa bayanai, tana karɓar bayanai ta adana su, sannan ta sarrafa su don fitar da sakamakon da ake buƙata a tsarin da ake so. Manufar wannan darasi ita ce gabatar maka da kwamfuta da kuma muhimman abubuwan da suka shafe ta. Ayyukan kwamfuta. Idan muka duba ta fuskoki da dama, kowace kwamfuta tana iya yin manyan ayyuka guda biyar kamar haka. Mataki na farko, karɓar bayanai, wanda a Turance ake kira da input. Mataki na biyu, adana bayanai ko kuma umarni a cikin ƙwaƙwalwarta, wanda ake kira da memory ko storage, don amfani da su a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Mataki na uku, sarrafa bayanai da mayar da su zuwa sahihin bayanai mai amfani. Mataki na huɗu, fitar da sakamakon aiki, wanda a Turanci ake kira da output. Mataki na biyar, kula da dukkan waɗannan matakan guda huɗu da aka lissafa a sama. Bayanin waɗannan su ne za su zo kamar haka. Amfanin kwamfuta. Ga wasu daga cikin amfanin kwamfuta. Kwamfuta tana da sauri. Kwamfuta na'ura ce mai saurin gaske. Tana iya yin lissafin bayanai masu yawan gaske. Saurin kwamfuta ya kai matakin microsecond, nanosecond, har ma da picosecond. Tana iya yin lissafi miliyan da dama a cikin daƙiƙa kaɗan. Idan aka kwatanta kwamfuta da mutum, zai iya ɗaukar watanni kafin mutum ya kammala aikin da kwamfuta za ta iya yi a cikin 'yan sakanni. Inganci da daidaito, wadda a Turance ake kira da accuracy. Baya ga sauri, kwamfuta tana iya aiki ba tare da kuskure ba. Lissafin da ake yi baya kuskure ko kaɗan, matuƙar programming ɗinta ko umarnin da aka bata ya kasance daidai ne. Kwamfuta tana gudanar da dukkan ayyuka yadda ya kamata, muddin bayanai da aka shigar mata suna daidai. Ikon adana bayanai. Ƙwaƙwalwar kwamfuta, ko mu ce memory, wani muhimmin sashe ne na kwamfuta. Kwamfuta tana da ikon adana bayanai fiye da ɗan adam. Tana iya adana bayanai masu yawan gaske. Tana iya adana kowane nau'in bayani kamar hotuna, bidiyo, rubutu, sauti da sauransu. Juriya, wadda a Turanci ake kira da diligence. Ba kamar ɗan adam ba, kwamfuta ba ta gajiya, ba ta fita hayyacinta, kuma hankalinta baya kaucewa. Tana iya yin aiki ba tare da tsayawa ba, kuma ba tare da yin kuskure ko gundura ba. Tana iya yin aiki iri ɗaya akai-akai da sauri da kuma inganci, gwaninta a fannoni da dama, wanda a Turanci ake kira versatility. Kwamfuta na'ura ce da ake amfani da ita ta fannoni da dama, ba ta da taurin kai wajen gudanar da ayyukanta da aka bata. Ana iya amfani da ita wajen magance matsalolin da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. A lokaci guda tana iya magance matsalolin kimiyya masu wuyar gaske, a kuma daidai wannan lokacin tana iya wasan kati. Abin dogaro, wanda a Turance ake kira da reliability. Kwamfuta na'ura ce da za a iya dogaro da ita. Abubuwan lantarki na zamani da ake haɗa ta da su Suna da tsawon rai, suna jimawa sosai kafin a ce sun lalace ko kuma sun ɓaci. An tsara kwamfutoci ta yadda gyaransu yake da sauƙi, yin aiki da kanta, wato automation. Kwamfuta na'ura ce mai yin aiki da kanta, tana da ikon gudanar da aikin da aka bata kai tsaye. Da zarar kwamfuta ta karɓi tsarin aiki, wanda a Turanci ake kira program, aka kuma adana shi a ƙwaƙwalwarta, to wannan tsarin zai iya sarrafa aikinta ba tare da sa baki ko taimakon ɗan adam ba. Rage aikin takarda da kuɗi. Yin amfani da kwamfuta wajen sarrafa bayanai a kamfani ko ma'aikata yana rage yawan takardu kuma yana sauri wajen gudanar da ayyuka. Tunda ana iya samun bayanai cikin sauƙi daga ma'ajiyar lantarki, wato files, duk lokacin da ake buƙata, matsalar adana tsarin takardu tana raguwa. Duk da cewa sayan kwamfuta da saita ta yana da tsada a farkon lamari, a can baya kenan, tana rage yawan kuɗin da ake kashewa a kowane aiki na yau da kullum. Bacin yanzu ma mun samu sauƙi, mutum zai iya kawai ya sayi waya ya yi amfani da ita, kuma ita ma za ta yi masa wannan ayyukan da zai iya yi da kwamfuta. Rashin amfanin kwamfuta. Ga wasu daga cikin rashin amfanin kwamfuta. Ba ta da ƙwaƙwalwar tunani ita kwamfuta, ma'ana komai kawai kaga tana yi ba IQ, kawai saka mata aka yi. So kwamfuta na'ura ce da ba ta da hikimar gudanar da aiki da kanta, dole ne a bata kowane umarni. Kwamfuta ba ta iya yanke shawara da kanta, tana dogaro ne ga mutum, tana aiki ne kawai bisa ga umarnin mai amfani da ita, don haka tana dogaro ne da ɗan adam 100%. Yanayi. Wajen da ake ajiye kwamfuta dole ya kasance babu ƙura kuma yanayin ya dace da ita. Ba ta da tausayi ko ta ji wani irin yanayi, ma'ana wanda a Turanci ake kira da feeling kenan. Kwamfuta ba ta jin daɗi, jin zafi ko wani nau'i na motsin rai. Ba ta iya yanke hukunci bisa ga jin daɗi, ɗanɗano, gogewa ko ilimin rayuwa kamar yadda ɗan adam yake yi. Duka-duka a nan za mu taƙaita, insha Allahu a cikin darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wadda insha Allahu za mu yi darussa masu yawa dangane da kwamfuta, tun daga menene kan kwamfuta har izuwa yadda za mu yi amfani da ita, har kuma izuwa ga yadda za mu samu kuɗi da ita da sarrafa ta cikin rage ma kanmu ayyuka masu yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ni naku Ismail Hussaini Alvoltawi yake cewa mu huta.